Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyar Nishaɗi, inda a ciki muke karanto muku ƙayatattun littattafanmu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Wace Ce Ita, wanda marubuciya Hauwa M. Jabu ta wallafa. Ni Aisha Abubakar Abdullahi nake cewa kasance da mu lafiya. A cikin shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Farhan ya yi baƙo kuma baya so ya ga Ramsi don ba kowa ya san yana neman mata ba. Sai kawai ya janyo shi lambu don dama wasu takardu za su cike tare. Kusan awa 3 suna aiki, bayan sun ƙare suna taɗi suna dariya, sai kawai suka ji abu kamar ruwa a saman kan suka, amma ruwan yalo ne. Suka miƙe takardun duka suka jiƙe ga baki ɗaya. Takardun da suka sha wahala kafin su same su sun miƙe lokaci ɗaya suna kallon sama cike da mamaki da tsoro, sun gane ba ruwa bane, fitsari ne. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Ina kuke ma'abota ɗaukar wankan sukari? Ku fito, ga dama ta samu, don kuwa mashahurin kamfanin nan na DGM Textile and Attire da ya yi fice wajen kawo muku kaya tsala-tsala, yau ma ya kawo muku ingantattun kaya na zamani.
DGM Textile kamfani ne ɗaya tamkar da dubu, domin kuwa ya shahara wajen kawo muku kaya kala daban-daban kamar irin su shadda, yadi, lace, atamfa, lifaya da dai sauransu.
Za ku iya samun kamfanin DGM Textile and Attire a gidan Baba kan titin IBB, kasuwar Kantin Kwari, ko ku tuntuɓe su akan waɗannan lambar waya kamar haka: 07063474190 ko kuma 09012823967.
Kuna iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kama daga Facebook, WhatsApp, Twitter, TikTok duk akan DGM Textile and Attire.
DGM Textile and Attire, muna maraba da kowa da kowa.
Farhan ne ya hango ta tana sharar barci, wato fitsarin kwance take yi, ya ja tsaki, kunya da takaici suka ishe shi. Kawai ya ja abokinsa ya ce, "Zo mu je ciki." Abokin ya ce, "Menene?" "Wallahi wani hatsabibin wanki muke da shi, shine ya mana fitsari. Don Allah ka yi haƙuri mu je ciki ka yi wanka ka canza kaya." Sai kuma ya tuna Ramsi tana ciki, baya so ya gane, shi yasa ya kawo shi nan, amma ga wannan sakaran abin da ta musu. Ya ƙara jan wani tsaki, ya zai yi? Dole ta sa ya buɗe mai ɗaya sashen gidan ya yi wanka, ya ɗauko mai kayansa ya saka. Abokin yana ta dariya, abin ya bashi dariya matuƙa, ya ce, "Farhan, wannan wanki da gani ɗan iska ne." Farhan ya yi murmushi, ai hatsabibancin ya fi wannan. Ta ciki na ciki. Bayan ya sallami baƙon ya zo lambu domin ya ci ƙaniyarta, sai kawai ya yi karo da ita gefen bishiya tana wasa da ƙasa. Abin da ya gani ya bashi tsoro matuƙa, idonta sun yi suntum kamar jabu, ta yi kuka, tana ganinsa ta kau da kai. Sai ya zo ya zauna kusa da ita. "Umma tana gaishe ki, ta ce ki yi haƙurin zagin da ake miki, kin ji? Ta ce in baki waya ku yi magana." Ya san duk abin da zai mata ta ji haushi, bai kai a zagi marigayi babanta ba. Yayi ta mata surutu, ko motsi ba ta yi ba bare ta bashi amsa, har ya gaji ya tafi. Da yamma ta shiga gida, ta san Farhan baya nan. Sai Ramsi zaune a yar keken guragunta tana cin apple, tana ganin Ifatu ta shamur ta toshe hanci. Ifatu sai ta zo daidai da ita, ta wanke ta da lafiyayyen mari, ta ture ta daga saman kujera ta faɗi, ta ƙara take kafar da aka ɗaure ta murza sosai. Ko da ba ta da nauyi, Ramsi sai da ta saki wata ƙara don azabar da ta ji. Ta kalle ta irin kallon nan na wulaƙanci, "Idan mijin naki ya dawo ki ce ya kashe ni." Ta koma lambu abinta. Farhan ya dawo ya tarar da Ramsi a ƙasa tana kuka, ya tambaye ta, ta ce ba komai, gida kawai take so ya maida, tana tsoron ta faɗa ya ƙara dukan Ifatu idan ya fita ta kashe ta. Haka ya maida Ramsi gidansu. Ifatu sarkin gaba, tun daga ranar bata ƙara yi wa Farhan magana ba, ta daina aikin da take mai, burinta kawai a maida ta gida, amma ina, ba hali. Ranar tana zaune a sabon ɗakin ta wato lambu, yanzu kullum tana gun dare da rana, ko tsoro ba ta ji, dama tsoron ba shi da muhalli a zuciyar Ifatu. Tana zaune ta hango wata ƙofa, kawai ta je ta ga an saka sakata an kulle, ta buɗe sakatar, tana buɗewa ƙofa ta wangale, kawai sai ta ganta a waje. Dama an hana mai gadi ya bar ta ta fita, an hana ta zuwa gurinsa, ba gunda take zuwa daga ɗaki sai aiki. Sai yau ikon Allah ga ta waje. Ta kalli gidan da ta fito kallo sosai, gida ne na gani na faɗa, kusan duk unguwar babu gidan da ya kai shi tsari da girma. Ta yi ‘'yan kalle-kallenta ta samu guri ta zauna a nan, ta ga ‘'yan Mata na kai da kawowa, kowace kayan jikinta abin kallo, fuska duk fenti. Ta kalli yadda suke tafiya kamar ba sa son taka ƙasa. A ranta ta ce, lallai birni birni ne, ba taɓa ganin 'yan birni ba sai yau. Amma ita iya saninta yara ne ba sa yawo da gyale, amma ta ga wa'annan manya da su amma ba sa saka gyale, ko dai ba su da kunya ne? Haka dai a ranta ta yi ta saƙe-saƙe har gurin yamma, sannan ta koma cikin gida. Tana shiga ta ga Farhan da wata matar. A ranta ta ce, matansa uku uku kenan, lallai bata bi ta kansu ba. Ta ce lallai suna ƙoƙari. Bata bi ta kansu ba, dama bayi ta zo ta wuce ta yi abin da ta fita, ba wanda ta ko kalla balle gaisuwa. Budurwar ta kalli Farhan, waye wannan? Ya ce to wace ce ita? Mai aiki ce, amma ba ta da ladabi, shine ta gaida mutane. Look Hafsa, ba ruwanki da masu aikin gidanmu please. Ke kullum kika zo sai kin kawo ƙarar masu aiki, haba. Ba wai komai bane illa baya son rigimar Ifatu, yanzu sai ta zubar masa da mutunci. Ya ƙara da cewa kuma ma kurma ce, ba ta iya magana, don ki fita hanyarta. Ta ce Allah sarki. Ya ja budurwarsa ya wuce ɗaki da ita. Kwanan Hafsa 2 a gida ranar Ifatu ta dawo daga kallon mutanen unguwa da take yi da yake yi. Tun lokacin da ta daina mai magana ta daina yin aikin gida, hatta aikin ta daina yi. Ta faɗo falo ba sallama. Hafsa ta kalle ta a yatsuna, ke dan kina kurma baki iya ishara da hannu ba, ko iyayenki basu koya miki gaisuwa bane? Kai Allah wadaran halin nan na. Ran Ifatu ya ɓata, amma sabida ba ta kanta ta ba ta fice abin da ya kawo. Ta kalle ta ta mata tsaki ta wuce bayi abinta, dan abin da take ji ya matse ta. Ta ƙare ta fito tana waƙar ta faɗi ba rai, soyayya jigon rayuwa. Nan ma Hafsa ta ƙara magana, wallahi sai na sa Farhan ya kore ki, duk masu aikin gidan nan suna gaishe ni amma banda ke, mara kunya kawai. Wai ke kurma ko? Da ganin idon ki na san ba kurma kike ba, iskanci ne kawai. Kurma ce ke waƙa? Dama Farhan duk masu aikin da yake mafi yawa 'yan matansa suke sa yana korar su, mafi yawa 'yan matansa suke sa ya kore su, wasu kuma bakin halin su ke sa ya kore su. Ifata har za ta tanka mata, nan ma dai sai ta mata kallon banza, ta yi tsaki ta wuce abinta. Hafsa kamar an tsikare ta, dama idan ta yi masifa aka yi banza da kai ya fi haushi. Ta janyo Ifatu ta wanke ta da mari. Habawa, bata duba girman ta ba, dan ko bata kai ta ba za ta kai 25 years, ita kuwa yanzu take shekara 14. Ita ma ta wanke ta da wawan mari daidai shigowar Farhan. Ke Ifatu, lafiyarki? Hafsa ta riƙe kumatu tana mamaki, yau yar aiki take dukanta, ta san tafi ƙarfinta dan ubanta mashahurin mai kuɗi ne. Ita ma kawai tana son Farhan ne take biye mashi har gida, amma tafi ƙarfinsa. Yana zuwa daidai ita, ita ma ya wanke ta da mari biyu masu kyau sai da ta faɗi. Ya nuna ta da yatsa, ina daɗa jaddada miki ba kowa bace illa mai aiki na, kuma ba zan maida ki gidanku ba, a nan za ki ci gaba da zama kina min bauta. Idan kika yi ba daidai ba, I'm always ready na ɓaɓɓalla ki. Dama sabida Umma nake raga miki, so na ga ba amfanin haka, gwara in nuna miki ni wane ne. Stupid girl kawai. Ya riƙe Hafsa yana ba ta haƙuri, ranta ya yi fushi sosai. Ita kuwa Hafsa ranta ya yi farisal dan ya yi hukuncin da ya mata daɗi. Ta kuwa narke tana farin ciki, ta miƙe tsaye ta ja ta goge, ta rasa abin da za ta yi ta rage haushi, kuma ta ba shi haushi ya sallame ta, amma ina kwakwalwarta baya aiki ko kaɗan, hasali ma tausayinsa take ji. Ta fita daga gidan ta je wajen kallon wata yarinya da take yawan gani tana wucewa, yarinyar da ta shiga ranta har take jin ina ma za ta yi ƙawance da ita. Wata zuciyar ta ce, a haka za ta yi ƙawance da ke kina duku-duku? Ta kalli jikinta tana tuna ta tafi wata ɗaya a gidan nan amma wankanta sau uku kamar 'yar makarantar su Jabu, ba sa wanka daga Friday sai Friday. Ta kalli kanta a ranta ta fara imagine irin ga sunan tare da yarinyar suna driving a mota. Habawa, ta kyalkyale da dariya har da buga kafa a ƙasa. Har ta manta da an mammare ta ita kaɗai kamar zararriya. Lallai idan har ta yi ƙawance da yarinyar can 'yar baƙa, ta ƙare ƙawance a duniya. Tana nan zaune ta ji kamar maganar Farhan, sai da hanjin cikinta suka juya, don kuwa shine lallai kamin ta gudu ta shiga gida zai iya hango ta, kamar monkey ɗin da ya kira ta haka. Ta ɗane bishiya da take zaune gurin ta. Farhan ya zo daidai bishiyar ya tsaya yana danna waya. Ya ci gaba da danna wayarsa sai da ya ƙare, kamar zai ɗaga kai ya ganta, amma hankalinsa na gun budurwar da yake tsarawa a waya. Ba tare da mai yake cewa ba, da English yake magana. Ya wuce kamar da saƙon 30 ta sako ta Shiga gida da sauri, ta kulle ƙofar lambu, ta je gurin zamanta tana addu'a don Allah ya sa bai ganta ba. Idan ya ganta, tun da ya ce ba zai maida ta gida ba, ya za ta yi? Zai kulle ƙofar ya hana ta fita. Ko gashi tana son ta yi ƙawance da 'yar baƙar yarinyar da take gani tana wucewa. Tana nan zaune, tana zaune a ƙasa, ya ƙwalla mata kira, ta je ta turɓune fuska, ya ce ta je, Hafsa na kiranta. Ba ta yi mai musu ba, ta wuce. Shi ma ya yi mamaki sosai yadda wayo suke ta da mari bata ce komai ba. A ransa ya ce ko dai ya fara nasarar natsar da ita ne. Hafsa a falo a zaune wai tana Hafsa a zaune a falo wai tana so ta ɗan mammatsa mata ƙafafu da ruwan zafi. Ta zauna ta riƙa juya ruwan, tururin tururi suna.